ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina da kirari mara farko da ƙarshe da iyaka sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a yau yammaci na Asabar, shekara ta 1445, 3 ga watan Zilƙa'adati, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo 3 ga watan 5, shekara ta 2024. Mun haɗu a wannan unguwa ta Mil 9, ba Mil 8 ba, ba Mil 10 ba, a cikin wannan masallaci na Jami'u Taqwa, domin gabatar da buɗe wannan jerin gwano na faɗakarwa da wa'azi da tunasarwa wanda za a gabatar, kuma aka fara da wannan masallaci na Jami'u Taqwa. To Allah ya ba mu taƙawa, ya tattaro mana taƙawa, ya sa mu cikin masu taƙawa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda inifi Alhaji Isiyaku, wani babban ɗan kasuwa a Kwari da Aba, wanda ya gina wannan masallaci ya kuma faɗaɗa shi, kuma yake ci gaba da siye duk wani kango da duk wani gida wanda masu shi suka yi niyyar siyarwa wanda yake jikin wannan masallaci, domin gina katafariyar makaranta domin a ci gaba da koyar da addinin Musulunci. Allah ya ƙara wa masa arziki da imani da ƙarfin hali a ci gaba da wannan aiki na ɗaukaka addinin Musulunci. Abin da aka ce a gabatar shine maza ba'da Ramadan. Maza ba'da Ramadan. Wani malami ya ba da amsa a taƙaice, ice kun ba'da Ramadan kama kun tafi Ramadan. Lacca ta ƙare. Aka tambaye shi, me zan yi bayan Ramadana ya wuce? Ya ce ka kasance bayan Ramadana kamar yadda kake a cikin Ramadan. Kalas. So ya kake a cikin Ramadana? Akwai wasu manyan ibadu guda bakwai wanda shari'a ta ƙarfafa yinsu a cikin watan Ramadana, ba don kaɗai a Ramadana ake yin su ba, sai don kasancewar Ramadana wata ne da ke ƙunshe da albarka, yake ƙunshe da alkhairi, da haka ake son a yawaita ibadan nan guda bakwai a cikinsa. Amma ba a iya Ramadana kawai waɗannan ibadu suka taƙaita ba. So abin da ake so, waɗannan ibadu da ka dage kana yi ba ji ba gani, Ko mu ce da ji da gani, da nassi da dalili, domin ka samu rahama Allah da jin kansa da afuwarsa da gafararsa da yafiyarsa, to kamata yi ka ɗora, ka ci gaba da yin waɗannan ayyuka na alkhairi. An ce wanda bai san Allah ba sai a Ramadana, wanda bai san bauta Allah ba, bai san bin Allah ba, bai san girmama Allah ba sai a iya cikin watan Ramadana, to lallai wannan mutum yana da rauni tsakanin saninsa da Allah. Waɗannan ibadu da ake a cikin Ramadana, mafi girman shine dai azumi. Azumi a cikin watan Ramadana shine ginshiki na watan Ramadana. So azumi bai taƙaitu a cikin watan Ramadana kaɗai ba, akwai azumin da ke maimaituwa duk shekara kuma na nafila ne. Akwai azumin da ke maimaituwa wata-wata kuma na nafila ne. Akwai azumin da ke maimaituwa mako-mako kuma na nafila ne. Akwai azumin da ke maimaituwa da fashin kwana ɗaiɗai, shi ma kuma na nafila ne. Kenan idan ka yi azumin watan Ramadana a matsayin farilla, to kamata ya shi kuma ya koya maka yawaita nafila na azumi a cikin watannin da ba na Ramadana ba. Shi yasa za mu ga a hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, man sama Ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal faka annama sama dahra. Wanda ya yi azumin Ramadana 30 ko 29, sannan da watan Shawwal ya kama ya yi azumi ƙwaya shida, ko a haɗe ko a rabe, ko a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe, ya dai samu ya yi azumi ƙwaya shida kafin watan Shawwal ya mutu, Allah zai ba shi ladan ya yi azumin shekara guda. Saboda lissafi ne na man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Idan kai Ramadana, to kana da ladan wata 10 kana azumi, saboda in kai azumin wata ɗaya, Allah zai baka na wata 10. To kuma shekara wata 12 ne, shi wata biyun ya za a yi da shi? Sai aka ce to kai azumi ƙwaya shida a Shawwal. Shi kuma ƙwaya shida sau 10, 60 kenan. 60 kuma wata 2. Kaga kenan Ramadana zai sa a baka ladan wata 10, sittan Shawwal zai sa a baka ladan wata 2. Ka samu ladan wata 12 cir kana azumi a wajen Allah. Shi yasa sittan in ka haɗa shi da 30, 36 sau 10 shi zai baka 360. 360 kuma shi zai baka kwanakin shekara. Kenan ka yi 10%, Allah ya baka 100%. Ma'ana ka yi 1 bisa 10, Allah ya baka 100 bisa 100. In ka yi azumin 30 na Ramadana ko 29, sannan kai ka zo ka yi azumi shida, to a gurin Allah ka shekara cir kana azumi. To duk da haka kuma aka sake buɗe maka wasu ƙofofi da za ka yawaita azumin nafila. Saboda Ramadana in ya samu tawaya, da nafila ake ciccike guraben da aka samu tawayar. Duk abin da kaga a shari'a yana da farilla yana da nafila, irinsa ɗaya, amma ana yin sa a matsayin farilla kuma ana yin sa a matsayin nafila kuma iri ɗaya ne. To shi na nafilan yana taimakawa na farillar. Kaga misali sallah, akwai ta farilla akwai ta nafila. To in an zo lahira aka ɗora sallaka a sikeli, sai ta ɗanyi ba ta yi nauyi ba sosai yadda ake buƙata, sai a ce to a tattaro su shafi'i da wuturi ne, su abin nan asham ne, su tarawihi ne, su rawatib ne, duk a tattaro waɗannan a jibga. In aka ƙara sai sikelinka ya ƙasa. Shi yasa nafila tana taimaka farilla ne. To haka azuminka in ya fara girgidi a lahira saboda baka yi shi sosai da ake buƙata ba, sai a tattaro azuminka da kai na nafila da yawa sai a cika maka da shi. Haka hajinka kayi na farilla kayi na nafila, idan na farillan bai zauna sosai ba, to sai a nemo hajinka da kai da yawa na nafila sai a cike maka na farilla da shi. Haka nan kayi zakka kuma kayi sadaka, idan zakkar bata zauna sosai ba, To sai a nemo sadakokin da kai, sai a cike maka wato ainihin wannan abin nan ɗin. To haka nan kuma ka yi tauhidi, ka yi imani, amma imanin naka akwai ɗan jijjigi a ciki. To sai a nemo zikiri da addu'o'i da ambaton Allah da kai ta yi, sai a zo a cike maka wannan wato imanin naka, sai a cika maka shi. Saboda ashe kenan wato Ramadana in ya zo, to ya koya mana azumin nafila, bayansa mu ci gaba da azumin nafila. Yasa na ce akwai azumin nafilan da sai shekara-shekara ake yinsa, kamar wanne kenan? Kamar sittan Shawwal, kamar azumin Arfa, kamar azumin Ashura da Tasu'a. Wannan so ɗaya ke maimaituwa a shekara. In shekara ta wuce baka yi wata, sai wata shekarar. Sannan akwai azumin da wata-wata yake maimaituwa, kamar ayyamul bid, 13 ka yi azumi, 14 ga wata ka yi azumi, 15 ga wata ka yi azumi. To ko ba ka yin azumin nafila gaba ɗaya, in dai za ka yi ƙwaya ukun nan, to Allah zai baka kowane wata ka yi azumi 30, saboda man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. In ka yi azumi uku, Allah sai rubuta maka ka yi 30. In kuma ka samu dama, sai ka yi maimaituwa sati sati. Wanda yake maimaituwa mako mako shine azumin Litinin da azumin Alhamis. Shi kuma duk mako sau biyu Alhamis, sau ɗaya Alhamis take zuwa, sau ɗaya Litinin take zuwa. So idan za ka yi wannan azumin na Litinin da Alhamis, duk wata kana da takwas. To ka lissafa takwas takwas sau 11, banda Ramadan. Takwas sau 10 nawa? 80. To ga kuma takwas sau ɗaya, 88. Kaga kayi azumi a cikin kwanakin shekara 360, kayi nafilan kwana 88 idan kana yin azumin Litinin da Alhamis. In kuma kana yin uku uku a kowane wata, kaga kayi 33 kenan. Ayyamul bidi, kowane wata kwana uku, uku uku sau 11 banda Ramadan, kayi azumi 33. In kuma kana ma za ka iya irin na Annabi Dawud, ya sumu yauman wa yuftiru yauman, sai ka yi azumi yau ka sha gobe. Kaga kenan za ka yi azumi kusan wata 6, ka sha ruwa wata 6, domin kowane wata kana azumin kwana 15. Kwana 15 sau 10, 150. Ga kuma 15, kaga 165 kai a shekara kana azumi, kusan kayi rabin shekara kana azumi. Ga kuma azumin ranar Arfa, wanda shi ladansa zai kankare maka ƙananan zunubai na kwana 700, shekara da ta wuce da shekara mai zuwa, kwana 700 zai kankare maka zunubin kwana 700. Sannan kuma ka yi azumin Ashura'a, shi kuma zai kankare maka zunubin shekara guda, kwana 360. Kaga kenan mutum ya haɗa waɗannan nafilfili, zai ga cewa Ramadana ya koya masa juriya wajen yin wato ainihin azumi. Sannan abu na biyu da ake a cikin Ramadana mai ƙarfi shine sallar dare. Domin Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, sai sakamakon ya zo iri ɗaya: gufira lahu ma taqaddama min zambihi, gufira lahu ma taqaddama min zambihi. To abin da ake so, aƙalla mutum ya koyi raka'a 40 kullum. Kullum ka dinga yin raka'a 40, kakka fasa raka'a 40 kullum. Malam Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce shine mafi daidaituwar abin da zaka riƙe a rayuwarka ka dinga yi. To ya zaka kasa wannan raka'a 40 din? Akwai farilla raka'a 17, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. In an haɗa nawa? 17. Akwai sallar dare guda 11, akwai rawatib guda 12. Idan ka haɗa ga 11, ga 17, ga 12, sun zama nawa? Sun zama 40 cif.
To ya za ka yi 12n kuma ya za ka yi 11n? Ita 12n ya zo hadisin Ummu Salama wanda Imam Muslim ya rawaito. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wanda ya riƙe raka'a 12 kullum baya fashi, za a buɗe masa ƙofa aljanna guda takwas, ya zaɓi ta inda yake so ya shiga. A kalla. Ƙofa aljanna guda takwas ce. Idan ka riƙe wannan bayan ka tsaye da farilla kuma kana wannan raka'a 12n kullum, to ranar alkiyama ƙofofin aljanna takwas za a buɗe, a ce kai da kanka ka zaɓi wace ƙofa tafi burge ka ka shiga aljanna ta ciki. Ma'ana za ka shiga aljanna kuma wajen shigan ma kana da zaɓin ƙofar da ka fi so. Za ka sai ka duba ka ga wacce tafi maka. Duk ƙofar aljanna ta yi, amma akwai wacce za ta fi burge ka a cikin takwas ɗin. To ya ake wannan raka'a guda 12? Shine ka dinga yin nafila raka'a huɗu kafin kai sallah azhar. Ka yi raka'a biyu bayan ka yi sallah azhar, nawa kenan? Bayan ka yi sallar magariba sai ka yi raka'a biyu, nawa? Bayan ka yi sallar isha sai ka yi raka'a biyu. Kafin kai sallar asuba ka yi raka'atul fajr raka'a biyu, nawa? To su ne 12n. Shi kuma 11n tana farawa ita kuma daga bayan isha zuwa ketowar alfijir. Sannan 12n nan za ka iya yin su da tsawo, za ka iya yin su gajeru, gwargwadon yadda za ka iya dawwama ba tare da ka sare ba. Idan za ka yi su gajeru, za ka iya dinga su daga alamtara kaifa zuwa nasi, su ne raka'a ka 10. In kai raka'a farko sai kai fatiha da alamtara kaifa, raka'a ta biyu kai fatiha da li'ilafi, raka'a ta uku kai fatiha da ara'aital lazi, suratul ma'un ko, raka'a ta huɗu kai fatiha da inna a'tayna, suratul kautsar, raka'a ta biyar kai fatiha da ya ayyuhal kafiru, raka'a ta shida kai fatiha da idza jaa nasrullah, raka'a ta bakwai kai fatiha da tabbat yada, raka'a ta takwas kai fatiha da qul huwallahu ahad, raka'a ta tara kai fatiha da qul a'udhu birabbil falaq, raka'a ta 10 kai fatiha da, sai ka tashi kai ɗaya kuma qul huwallahu da falaki da nasu, shine wutiri. Kai raka'a 11. Ko kuma ka dinga yin sumuni sumuni, kowane izu yana da sumuni takwas kenan, kullum za ka izu ɗaya. In kai sumuni, in ba ka gane sumuni kuma yanzu ƙur'ani, sai ka dinga yin shafi guda, kowace raka'a kai mata shafi guda, shafi guda. In kai shafi 10, izu nawa kenan? Izu ɗaya. To sai kuma ka yi wutiri. Kullum haka za ka dinga. Kaga baka ɗebo yadda za ka sare ba. To daga nan kuma ka iya yin izu izu ma, haka kai lokacin da za ka iya yin izu biyu biyu ko izu biyar biyar. Wannan kuma imani ne. Yauwa, ka kai ka imanin da baka kai ba ka rikito. Yanzu Usman, Allah ƙara masa yarda, idan ya zauna ya ce wala dalin amin, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi, in ya tsaya sai ya zo minal jinnatu wan nas, Allahu akbar. In za ka gwada kuma bismillah. Awa 7 ake yi da hadar. In kana ƙira'a hadar mai sauri, to za ka yi awa 7 cir a tsaye, sannan ka yi ruku'u kai kamar kuma minti 60, haga awa 8 kenan. Ka ɗago kai minti 15, ka tafi sujjada kai 15, ka koma sujjada kai 15, ka ɗago kai tahiya kai addu'a minti 30, haga an samu awa 9. In za ka iya, bismillah. Kaga imani imani ne. Kada a ce maka sahabi wane ya kaza. Na farko kaka ce ba zai yi ba tunda an yi. Na biyu kaka ce za ka yi tunda imaninka bai kai ba. Fara da kaɗan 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 kaɗan, lokacin da za ka kai haka baka ma sani ba. Imani yana shigarka sai kai wani abin da kai kanka ka san kawai horewa ce ta Allah. Yasa na ce muku a fara da alamtara kaifa zuwa nasi. In ka daɗe kana yi, kai kamar wata 2 kana ya zame ma jiki, Sai ka koma yin sumuni sumuni ko shafi shafi. Idan ka koma yin shafi biyu biyu, ka koma yin shafi uku uku, shafi hurhudu, har ka tsaya inda imaninka ya tsaya. Kuma za ka iya kaiwa na Usman, ga mai fili ga mai sallah, ga masallaci ga mai sallah. To da haka kaga ba matsala. To da haka abin da ake so kenan, a riƙe sallah, a kula da sallar farilla yadda ake kula da ita a Ramadana. A Ramadana masallatai na cika fam wajen sallah, amma bayan Ramadana sai kaga an tsiyaye. Wai ku da aka ce ku yi sallah a Ramadan ɗin, to ina kuka tafi bayan Ramadan ɗin? Sai mutum ya ga tunda Ramadana ya wuce yanzu ba sai ya zo farilla ba, ba sai ya yi qiyamul layl ba, ba sai ya yi addu'a mai yawa ba. To gaskiya wannan kuskure ne. Da haka ibada ta biyu da ake son bayan Ramadana a ga tasirinta da ci gabanta. Har wani yana cewa alamar an karɓi ayyukanka na Ramadana ka ɗora bayan Ramadana. Idan aka ga cewa bayan Ramadana ka sussuce, ka sace, ka wato salance, to alama ce ta cewa a Ramadan ɗin ma dai ba a karɓi ayyukanka ba. Don da an karɓi ayyukanka, ƙarfafa maka zuciya za ka ɗore. Alamar aiki na gari ya karɓu, a ɗora wani aiki na gari a kansa. Alamar karɓa aiki na gari ya haifar da wani aiki na garin. Faiza faragata fansab, in ka gama wani aikin, ɗora akan wani aikin, to alama ce ta Allah ya da kai. Sada haka shine abu na biyu. Alama abu na uku da ake a Ramadana wanda ake so ka ɗora shine yawan karatun Alƙur'ani. Ramadana dama shine watan Ƙur'ani, unzila fihi alqur'anu, a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani. Da aka shi yasa ake so ka ɗora da yawan karatun Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani dama abokin tafiyar musulmi ne. Ba a son rana ta fito ta faɗi baka buɗe Alƙur'ani ba. Yanzu waɗannan wayoyin su suke ɗauke mana hankali. Mutum sai ya awa 4, awa 5, awa 6 yana yin social media, amma ba zai yi minti 10 yana Alƙur'ani ba. Wannan ita take zuƙe imani. Mutum sai ya ta bin labarai, ya yi ta bin hawadis da sababbin abubuwa da ke faruwa, kuma gashi ka buɗe notification, duk wani sabon abu sai an tura maka, sabon fim, sabuwar waƙa, sabon iskanci, sabon manene, duk sai an tura maka a waya. Wani abun ma baka nema ba don tsiya sai a turo ma. So da haka ƙarshe in kai awa 6 akan wayarka, aka ce ma zastafat, me ka amfana da shi a awa 6 nan, sai ka kasa faɗa. So da ka fara wannan sai wani ya shigo, sai ka bar wannan sai wani ya shigo, sai ka bar wannan sai wani ya shigo, sai ka bar wannan sai wani ya shigo. Duk da ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen musulmi sun yi ƙoƙarin yin application na Alƙur'ani domin ya rage maka cewa ko da a wayarka kana iya karatun Alƙur'ani. An zuba ƙurra, an zuba ƙira'o'i, an zuba malamai, an kawo yadda ma za ka iya yin hadda da wayar taka, yadda za ka iya kullum ka haddace shafi ɗaya. Kuma akwai ƙurra ɗin ma sai ka zaɓi wani malami kake so ya dinga yi maka karatun, kana saurara kana maimaitawa. Akwai application yana nan, sama da mutum miliyan 150 suke amfani da shi a cikin wayoyinsu, amma wani ba shi da wannan application. Akwai application mai suna Wahyu, shi kuma an zuba littattafan hadisi guda 36 da sharhohinsu manya-manya. Akwai kutubu tis'a: Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawuda, Muwadda, Musnad, abin nan, Sunanul Darimi da Sunanul Arba'a da makamantansu. Saboda in za ka yi research ka dinga hawa kana yi. Akwai shafuka daban-daban irin su Saidul Fawaid, akwai irin su a Addurar Saniya, wanda su ma suna zuba littattafai, ana shiga ana bincike da makamantansu da yawa suna nan. To nan ya kamata ɗalibin ilimi irin su Almaktabatul Waqafiyya, ɗalibi ya dinga shiga yana research, yana duba sababbin littattafai da abubuwa. Akwai kuma duk manyan malaman na namu na sunna suna da channel akan YouTube. Akwai channel na Sheikh Usaimin, littattafansa da karatuttukansa. Akwai channel na Sheikh Muhammad Nasir Din Albani, akwai channel na Sheikh Abdulaziz bin Baz, akwai channel na dukkan malaman nan da kashe na sunna a duniya, suna da channel akan YouTube ko suna da shafuka akan Facebook, wanda in kana bibiya zaka dinga ganin karatuttukansu da laccocinsu da maƙaɗe, irin wasu fa'idodi da ake saka irin na minti 5, minti 3, minti 1 ɗin nan, zaka ga ana sassakawa. Irin waɗannan kaga mutum sai ya zama ya amfana da wayar ta ɓangaren so Ƙur'ani. So ake yi kai masa tsari. Tsarin Yadda sahabbai suke yi, su suna da cikakken lokaci, sai abin da ƙur'anin ya rage suke ba wasu abubuwa. Muku sai abin da ya rage muke ba ƙur'ani. Su sun ga cewa da sallah da ƙur'ani ya kamata su cinye maka lokaci. Su da wasu suna kasa ƙur'ani kashi bakwai, shi ake kira subu'u, wanda mun zo mun tarar da iyayenmu suna yin subu'u. Duk sati sai an yi sauka, duk sati sai an sauke Alƙur'ani. Ranar da za a yi sauka, iyayenmu ranar Juma'a su fara Asabar su sauke Juma'a, ko su fara Juma'a su sauke ran Alhamis. Alhamis ɗin nan sai a yanka kaji, wasu guraren ma har rago ake yankawa. Duk sati a yi saukar Ƙur'ani, ka tara iyalanka ranar da zaka je Minal Jinnati wan Nasi, duk a taro, kowa ya ji ƙarshen karatun da kai Minal Jinnati wan Nasi, a yanka, a yi sadaka, a yi addu'a. Haka salaf suke. Yanzu wani sai a shekara bai ga Minal Jinnati wan Nasi. Ka gani, shekara guda cir bai fara alhamdulillah ya je Minal Jinnati wan Nasi. Gashi kuma sabai duk sati, ma'ana a shekara za su ga Minal Jinnati wan Nasu sau 52. Wannan shine madaidaici, baka wuce gona da iri ba, baka kasa gona da iri ba. Wasu kuma sukan rage su dinga kwana goma goma, kullum izu 6. Don haka duk wata za su yi sauka uku, wata 10 sun yi sauka 30, za su yi sauka 33 a shekara. In Ramadana ya zo kuma sai a dinga yin sauka kullum kullum, saboda a yi 30 a watan. Wasu su 15, wasu su 30, kai an ma samu mai yin 60, ya sauke Ƙur'ani da safe, ya sauke Ƙur'ani da daddare. In Ramadana ya zo sai ce wannan watan ba lissafi, kawai yi ake sai inda ƙarfinka ya ƙare. Da aka sauka 60 yake yi kullum, sai ya sauke Ƙur'ani sau biyu. Akwai kuma masu yin sai ya yi ya dinga ɗaya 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 zuwa 20, da an shiga goman ƙarshe sai ya koma biyu biyu biyu, saboda yawaita karatun Ƙur'anin ya ƙara yawansa. Da an wuce kuma sai a koma subu'i, a koma sati sati. Amma abin da al'imamu Suyuɗi ya kawo, da ya kawo masu yi da yawa ɗin, ya kawo ce dai aƙalla aƙalla duk wata a ce ka yi sauka kullum izu 2. Ice in wannan ta ƙi samuwa, saboda akwai masu saukar tadabburi. Shi mai saukar tadabburi in ma ya ɗaya a shekara ya yi kyauta. Saukar tadabburi shine duk aya in ka zo sai ka tsaya ka koma tafsiri kamar guda 100, ka ji duk me aka faɗa akan wannan. Bayan ka maimaita ta sau 1000, sai kuma ka duba ka ga me malamai suka ce. Sau 1000 za ka maimaita ayar, sai kuma ka duba tafsiran da aka yi a kanta kafin ka shiga aya ta gaba. Wannan saukar in ka yi ta sau ɗaya a shekara ma ka kyauta. Kowace aya ka maimaita ta sau 1000, sannan ka duba tafsiri 100 ko 50 ko 20 a kan wannan ayar me suka ce. Kaga kana tafiya da ƙira'atan wa tadabburan wa amalan. Irin wannan kaji an ce Abdullahi dan Umar ya shekara 8 a suratul Baqara. Ai ba wai sauri irin wannan da muke raga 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 kai ka gama ba irin sa ba. Ma'ana bi qira'atin wa ta'annin wa tadabburin wa amalin. Kuma dama Qur'ani manufar saukar da shi uku ne, in ka tsallake ɗaya ba zai tseratar da kira na alƙiyama ba. In kai ɗaya ba kai biyu ba, in kai biyun ba kai uku ba, duk kana ruwa. Qur'ani abu uku ne, kama riƙe su. In ka auna ka ga cewa ba ka da ukun nan, komai iya ɗayanka a cikin ukun nan ba zai tseratar da kai ba, sai ukun sun haɗu. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Atainahumul kitaba yatlunahu. To tilawa ɗin ce salasatu a ƙasami. Akwai tilawatul huruf. Tilawatul huruf shine ka iya karatun Ƙur'ani, ka dinga karanta shi, to wannan matakin farko. Akwai kuma tilawatul tadabbur wal faham wat tafsir, ka san fassararsa. Salaf ba sa yin karatu ba fassara. So da karatu ba fassara cutar mai karatun ne. Ka zo kai tilawa a ce ma ma'ana fa kubu kibu fiha hum wal gawun, ka ce me ake nufi kenan? A ce fassarawa za ka yi, me ake nufi da wannan aya? To shi yasa Da mutum ya sauka sai i juyo da tafsiri. Ka juyo da tafsiri saboda Ƙur'anin ka san me kake cewa. Muka ne mutum sai ya sauka 100 bai taɓa yin saukar tafsiri ɗaya ba. Mujahid ya ce sai da na yi saukar tafsiri 20 a gaban Abdullahi ɗan Abbas. Bayan ya haddace Ƙur'ani ya ce sai da na yi sauka 20 ta tafsiri. Kuma ina tsaye da shi me nan me ake nufi, ina tsaye da shi nan me Allah yake nufi, nan me yake nufi, nan me ake nufi, nan me, nan me zan gane nan. Saboda haka shine qira'atu wat tadabbur, sai kuma wal amal, sai aiki. In ka iya karatu zalla ba fassara, to baka shiga Qur'ani ba. In ka iya fassara ba karatun, akwai matsala. In ka iya karatun, ka san fassara da ma'anar, amma ko ba aiki, duk abin da Qur'ani ya faɗa kun yi hannun riga. So ake mai Qur'ani ya fita a unguwarsu daban, ya fita a gidansu daban, ya fita a gurin aiki daban, a ga tasirin Qur'ani a jikinka. Qur'ani ya ce abu iyaye, sai baka bin iyaye. Qur'ani ya ce ka ai shirka, kuma kana karanta Qur'ani kana shirka. Qur'ani ya ce a sada zumunta, kuma kana karanta Qur'ani baka sada zumunta. Qur'ani ya ce a yi gaskiya, kuma kana karanta Qur'ani baka gaskiya. Qur'ani ya ce a zauna lafiya, kuma kana Qur'ani kana tada hankalin jama'a. Qur'ani ya ce a kyautata maƙota, kuma ka karanta Qur'ani kana faɗa da maƙotanka. Na'am, Qur'ani ya ce a riƙe amana, a ba da amana. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Kuma kana karanta Qur'ani ba a ga siffofin Qur'anin kwata-kwata a jikinka ba. Lima taquluna ma la taf'alun? Allah ce kabura maqatan, wato abin yayi mugun ƙi ne a gurin Allah ka dinga karatu baka aiki da shi. An taqulu ma la taf'alun. Saboda alqira'atu wat tadabbur wal amal. Cike nan kakka ƙara kakka rage. Duk abin da za a yi maka bayani a duniyan nan ƙarin bayani ne akan ukun nan, ko yadda zaka gane ukun nan ne: karantawa da fahimta da aikatawa. Tunda ato ya zaka aikata abin da baka karanta ba, kuma ya zaka aikata abin da baka fahimta ba? Kuma ka karanta baka fahimta ba, to ai saƙon ba na karatu ba ne kaɗai, na aikatawa, na fahimta ne. Yanzu a aiko maka wasiƙa kai ta karanta ta baka san me aka ce ba. Dole ka gane wannan saƙon na Allah me yake nufi. Yasa ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Limaza? Liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Liyatadhakkara ulul albab. Liyadabbaru ayatihi. Ka fahimci wani sako ake nufi, me ake nufi da nan, me ake nufi da can, an haɗa can da can me za a fitar. Da haka ka sa Qur'ani akrama kalla. Kakkai asara ko shafi guda ne kullun ka dinga yi. Mafi karanci ka dinga shafi guda. Duk shekara ka yi sauka. Tunda shafi 300 ne da huɗu ko? Kaga in kana yin shafi guda kullum za ka iya yi. Abu na huɗu da kai a cikin Ramadana ake so ka ɗora ba Ramadana shine ciyarwa. A cikin Ramadana an yi ƙosai, amma wani shi da ƙara cin ƙosai sai wani Ramadan, ko shi da yin ƙosai sai wani Ramadan. An yi ƙosai, an yi kunu, an raba ruwan sanyi, an raba lamurje, an raba dabino don neman gafara da jin ƙai. To kamata ya a ce a ci gaba bayan Ramadana. Shi yasa an ka je ƙasar Saudiya za ka tara duk Alhamis sai an kawo abin buɗe baki, duk Litinin sai an kawo abin buɗe baki, duk 13, 14 ga wata sai an kawo abin buɗe baki, don an san akwai masu azumi, wanda ba su azumi masu ake su masu ci a samu ladansu. Yasa an ka shigo masallaci ran Alhamis a harami ana ce maka bismillah, ka ce ana bana azumi, a ce duk da baka azumin zo ka ci. Da an ce baka azumi ba za a samu ladanka ba, kai ma sai ka zo ka zauna ka sha kunu kana goggoge baki. Saboda haka wannan ibada ta ciyarwa mafi girman ibada ce. Wallahi in kana cikin musifa, kama ciyarwa, kama shayarwa, kama sadaka, maganin musifa ne, kuma yana karya makiya da mahassada da masu mugun nufi. In kana sadaka duk karya su kake, saboda masu cewa Allah saka da alheri ɗin nan, bakin su Allah yake ɗauka duk sai ya buge ma makiyanka.
Ka ta taka su kana wucewa. Akwai wanda wani ciwo ya fito masa, ya yi ta zuwa wajen likitoci, ya yi ta zuwa wajen likitoci, ya yi ta zuwa wajen likitoci. Sai wani ce, kai, wannan ciwon naka fa zan baka shawara. Ba kurji ne ya fito yake damun ka ba? Ya ce, je ka gina rijiya inda babu ruwa. Sai mutane sun samu ruwa suna sha, sai ka ce, ya Allah, yadda na fito musu da ruwa anan, ni kuma ka tsotse min nan, ka busan min da nan. Malam da ya je rijiya, mutane suka dinga ɗiban ruwa suna zabga masa addu'a, tashi da dare ya tawassali kawai, kafin gari ya waye ciwo ya warke. To sadaka, Bahaushe ya faɗi wata magana ya ce sadaka maganin musifa. Wannan gaskiya ne, sadaka maganin musifa ce a karamaka. To kaga abu huɗu kenan. Abu na biyar, a Ramadana an yawaita addu'a. Wannan addu'a kar ta tsaya a Ramadana. Ita addu'an nan da azkar ɗin nan da muke yi su ne fa kariyanmu. Yadda musifan nan take zubowa kamar ruwan sama, yadda bala'in nan yayi yawa, tashin hankali, musifa yayi yawa, baki yayi yawa, mayu suka yi yawa, mugaye suka yi yawa, masu makaru da masu sihiri da masu tsafi da masu neman sharri da musifa. Mala, idan ba azkar ka riƙe da addu'a ba, wallahi sai sun yi nasara a kanka. Wani ya bugo min waya daga Ingila, wai an masa tsafi. Nace to kai da dan kana Ingila sai a kima tsafi. Nace su ma Ingilan yanzu tsafi suke yi. Don an buɗe yanzu a wata babbar jami'a a Ingila, an buɗe department na koyar da black magic. Suna koyar da baƙin sihiri. Dama can iyayensu matsafa ne, to sun koma yanzu gadon iyayensu. Yanzu tsafi, wai jami'a a Turai da ake ga an ci gaba, su dawo da mutane bayan shekara kusan 3000, su ce wai za a dinga koyar da tsafi har da department. Ka je kai digiri a tsafi, kai masters a tsafi, kai PhD a tsafi, a ɗauki shaida a baka kai cikakken matsafi ne. Ka taho garinku a matsayin ka zama cikakken matsafi. Ko Masar da aka yi zamanin Fir'auna aka yi tsafi, ba a buɗe makarantar matsafa ba. Saboda haka azkar ɗin nan ka ai wasa da su. Kuma ni kullum nakan yi wasiya da azkar guda shida da addu'o'i guda shida. Azkar shida, zikirin kwanciya da zikirin tashi. Saboda wata musifar sai ka kwanta take zuwa. To kafin ka kwanta kai zikiri, in ka tashi kai zikiri. Kwanciyar da za ka yi da zikiri, duk lokacin da kake bacci, bakinka a buɗe, fuskarka a buɗe, hancinka a buɗe, idonka a buɗe, duk wata musifa an ta tausi ta tarar da addu'a na jiranta. In ka tashi, wata musifa sai ka tashi za ta bi ka, to sai kai zikirin tashi da zikirin kwanciya da zikirin tashi. Kan mutum ya wasa da waɗannan azkar ɗin. Na biyu, zikirin shiga gida da zikirin fitowa. Wata masifa ya a cikin gida take, wata sai ka fito za ku haɗu a hanya. To zikirin shiga gida ɗin nan da zikirin fita daga gida ɗin nan kan mai wasa da shi. Kun ji biyu. Na uku, azkarus sabahi da azkarul masa. Zikirin da ake da safe, waɗannan azkar da azkar na yamman nan, ko kana sauri ka yi su a hanya. Zikirin safe da zikirin yamma ka ai wasa da su. Kariyar da suke ba mutum da safe da kariyar da suke ba da mutum da ba, Allah ne kaɗai ya sani. Da Allah yana nuna maka ido kana ga abin da ke zubowa daga sama da abin da yake fitowa daga cikin ƙasa, da kai ka san cewa kawai kiyayewa Allah ce. Wasu abubuwan da idonka baya gani suna nan suna yawo, amma saboda addu'a sai Allah ya tsare ka. To ka ayi wasa da waɗannan, shine na uku. Na huɗu, zikirin bayan sallolin farilla. Komai saurin da kake yi, ko a hanya ne ka ƙarasa. In an yi sallama, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kai qul huwallahu, falaki, nas, ayatul kursiyu, kai subhanallah walhamdulillah wallahu akbar sau 33, ka cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika. Komai saurin da kake, kakkai wasa da waɗannan a bayan farilla. Zikiri na biyar, na shiga masallaci da na fitowa. Zikirin shigowa masallaci da zikirin fita daga masallaci, kakkai wasa da waɗannan. A riƙe su da kyau. In za ka shiga masallaci, ka shiga da dama, ka yi addu'an nan. In za ka fita, ka fita da hagu, ka yi addu'an nan. Sannan na shida, zikirin cin abinci.
Da bayan an gama cin abinci, don wata masifar da abinci take cikin abinci take fadawa a shanye da ita, ko cikin ruwa take fadawa a shanye da ita. Raka shi yasa ake son yin wannan addu'a da wannan zikiri na wato wannan. To addu'o'i kuma ka zaɓi lokutan yin su muhimmai. Daga cikin lokutan yin addu'a, bayan an kira sallah kafin a tada iƙama, tsakanin nan yana cin guraren da ake amsa addu'a. Kan mutum ya wasa da wannan lokaci. Kafin sallar asuba, wannan lokacin karɓar addu'a ne. Bayan sallar la'asar, musamman ran Juma'a zuwa faɗuwar rana, lokacin amsa addu'a ne. In ana zubar ruwan sama, lokacin amsa addu'a ne. Suna nan a cikin addu'a minar kitabu was sunna, ya kawo lokuta wajen 30 da wani abu da in mutum ya riƙe su da wasu zamani da wasu gurare, in ka riƙe su sai kai ta addu'a ana karɓa. Mutum ya je ta yin dubu dubu, ya ta yin miliyan miliyan, ya ganka a gabansa, saboda bai san lokutan ba. Shi addu'an ba wai yawanta ba ne, dacewa ne da lokacin da yin ta yadda shari'a ta koyar. Ba wai dubu dubu da miliyan miliyan, a baka carbi mai miliyan a ce ka je kai ta kaza. Wani sai ya ƙwaya ɗaya saboda ya san lokacin da Allah yake karɓa, sai a karɓi tasa. Kai sai kai miliyan ba a karɓa ko ɗaya ba. Sanin lokutan ne isa annabi yake bayan la'asar ɗin wani lokaci ne kankani ce, amma duk abin da ku ga Allah na alheri baya dawowa da shi. Kafin asuba, daga ƙarfe 3 nan zuwa 5, lokacin Allah yake cewa ina mai roƙo in bashi, kana ta sharar bacci. Ina mai neman buƙata in bashi, kana can kana social media. Ina mai neman gafara in gafarta masa, kana can kana yin manshari. Sai an gama rabon gafara, an gama rabon, an gama biyan bukatu, sai ka farka kana miƙe miƙe, an yi sallah asuba, wataƙila ka makara. Muka tafi kasuwa ka ce Allah ya kawo sa'a. Wace sa'a bayan an raba sa'a da daddare? Kasuwar da kake so an raba ta da daddare. Abin da zai kai ka kasuwar, mai ba da buƙata a kasuwar ka yi bacci lokacin da yake kiranka. Sai ka je ka kasa kayanka su yi ƙura kawai ka naɗe. Wani kuma sai ka ga sai azahar ma zai fito, yana zuwa sai ga kwastoma na jiransa. Kai kuma tun safe kana fifita ba kwastoma ko ɗaya. Wani ya yi addinin sa, ya sallar sa, ya ƙiyamun lailan sa, ya sha baccin sa, sai azahar ya ɗau mukulli yana tafiya yana takama, yana buɗe kanti sai ga an buga layi ya siyar. Kai kuma tun safen da baka yi sallah ba, baka yi ƙiyamun lailan ba, baka tashi kayi farilla ba, Allah bai kawo kasuwar ba. Ai me Allah ake roƙo kafin a je kasuwa? Kasuwar tasa ce. In ya ga dama sai ya tsuke cinikin ko ya hana cinikin. Ka kasa ka share, ko ka kasa kai asara. Saboda haka kan mi wasa da addu'a. To wannan addu'a a ci gaba da yinta da azkar yadda aka yi su da yawa a Ramadana. Shine na nawa? Na biyar. Na shida itikafi ne. To su malamai sun ce to ai ba itikafi a bayan Ramadana. Sai Malam Ibnu Qayyim ya ce akwai wasu lokuta ai da ake son ka ɓoye kanka. Ɗaya yana maimaituwa a shekara, ɗaya yana maimaituwa duk sati, ɗaya yana maimaituwa kullum. Ana son ka kawwame kanka kamar ka yi itikafi kenan a wannan lokacin, kawai daga Allah ganawa kake da Allah. Wannan lokutan na kullum kullum shine bayan asuba zuwa fitowar rana, awa ɗaya ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah in yayi asuba baya tashi sai rana ta fito, ya ce haka manzo Allah yake yi. Yace wannan shine kamar cajin batir ɗina. Yace in banda wannan da makiya sun kai ni ƙasa. To wannan lokutan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zauna yana ta addu'a yana ta zikiri tun daga sallah asuba har fitowar rana bai tashi ba, wannan lokacin daidai yake da kamar ya biya biza ya tafi yayi umara ya dawo. To wannan kamar shine itikafin kullum. Na sati sati kuma shine ran Juma'a, in kai sallar la'asar kai zaman ka a nan. Ka ɗauko Ƙur'aninka ko ka ɗauko Hisnul Muslim ɗinka ko al'azkaru minal kitabu was sunna, ko kai tawa Annabi salati har rana ta faɗi. Annabi ya ce ku yawaita salati a gare ni daren Juma'a, ku yawaita salati a gare ni ranar Juma'a, domin salatin ku tana isowa gare ni. Kaga wannan ma ana so mutum ya mai da hankali ko bayan Ramadana kakkai wasa da wannan. Sai wanne? Na bakwai. Na bakwai umara ce. Ita umara a cikin watan Ramadana daidai take da yin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma Annabi bai taɓa yin umara a Ramadana ba. Shi umararsa duk a watan Zulhijja ya ta. Umara huɗu Annabi alaihi salatu wasallam ya da hajji ƙwaya ɗaya.
So da so ake yi kuma tun da kayan umara a Ramadana, ka ci gaba da yin umara a sauran watanni ma. Shi ma Ramadana ya koya maka wanzuwa akan wannan. To waɗannan su ne abubuwa guda bakwai. Shi sa kaga ana gama Ramadana kuma ibadu uku ne suke biyo baya. Na farko shine fidda kai, zakka fidda kai ta kono ɗin nan da ake fitar da kwano ɗaya ga kowa. Yanzu an kaddara mu musulmin duniya mu biliyan 3 ne, amma wanda za su iya yin zakkar kono mutum biliyan 1 ne za su iya fidda kwano. Mutum biliyan 2 ba za su iya ba, sai dai a basu. Idan biliyan 1 kowa ya fitar da kwanon shinkafa ɗaya, kwanon shinkafa ɗaya na ciyar da mutum 20. Kwanon shinkafa ɗaya in ya dafa, wala karama kalla, mutum 20 suke ci. Domin mun auna mun ga mun dafa buhu buhu aka zuba a tukunya aka dafa shi, sai da aka cika irin roban nan da ake mutum cika ƙoshi ɗin nan, sai da aka cika guda 250, kuma kwano 17 ne. Kaga akalla kwano ɗaya zai ciyar da mutum, in ma ba su kai 20 ba, ka ce mu 15 in masu ci da yawa ne, ko ka ce 10 idan masu abin nan ne, mutum 10. To in ka bar shi a mutum 10, in ka bar shi a mutum 10, lissafin da za ka buga, idan mutum biliyan 1 kowa ya bar da kwano ɗaya ranar sallah ya bayar, kenan mutum biliyan 1 sun fitar da abincin mutum biliyan 10. Mutum biliyan 1 sun ba da abincin da zai ciyar da mutum biliyan 10. In ba a musulunci ba inda za ka samu wannan. Sannan na biyu aka ce a fito a idi. Idin nan shi kuma bayyana ƙarfin musulunci ne da ƙarfin al'ummar musulmi da yawan mu. A ce duk mu biliyan 3 nan mu fito mu idi, ko ina satellite ta nuna ga mu nan malam kamar kiyashi muna ta fitowa. Kuma shi yasa annabi ya ce idi ba a ɗauke kowa ba, mata su zo, yara su zo, tsofaffi su zo, masu al'ada fa ya ce su ma su zo. To ya za su yi ba sallah ba? Ya ce su zauna a kusa ana addu'a suna kwasa. Yace umarna an nukhrijal awatiqa ba wa wa jawatul khuduri wal huyyadi, inji Ummu Atiya a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Saboda a cika a ga yawan mu, a ga ƙarfin mu. Sannan kuma aka ce a sittan Shawwal. Waɗannan su ne uku suke biyo Ramadan. So da haka kai kanka za ka gane, don wani ya tambayi wani malami yake cewa ya zan gane alamar Ramadan ɗina ya karɓo? Sai ce ka ɗora aikin kirki ka fi yadda kake kafin Ramadan bayan Ramadan. Alama ce ta cewa Ramadan ya yi maka gyara, Ramadan ya saita ka, Ramadan ya inganta ka. Da kai mai rowa ne kafin Ramadan, bayan Ramadan sai aka kana yin kyauta. Da kai mai kasala ibada ne, bayan Ramadan sai aka ka dage. Baka kula da haƙƙin iyalanka, da Ramadan ya sai aka kana kula da haƙƙin iyalanka. Baka zuwa sallah, kana da kasala, Ramadan ya zo ya gyara ka kake zuwa masallaci. Baka da kuzari wajen aikin alheri, Ramadan ya zo ya mai da kai haka. Baka da kula da 'ya'yanka, Ramadana ya koya maka. To sai aka ce kai Alhaji wani ai bayan Ramadana ya gyaru, wallahi kai ai Ramadana ya yi aiki. To amma dama can duk tsiyar da kake yi kafin Ramadana sai ka taka mata birki. Ramadana na wucewa sai ka dawo yadda kake kafin Ramadana. To ya ruwan Ramadana bai maka tasirin komai ba. La'allakum tattaquna da Allah ya ce, to kai baka amfana da tattaquna ba. Domin taqwa shine fi'ilul awamir wa shinabun nawahi wa shukru ala ni'ma wa sabru ala masa'ib wa nadamu ala ma fata min adh-dhanb. In baka yi abu biyar ɗin nan ba, to baka da takawa. Saboda haka ƴan uwa, mu auna da kanmu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kawa kanka bincike kafin ai maka. Kai kanka zaka gane tasirin da Ramadana ya maka, da gyaran da ya kawo maka, da ci gaban da ya kama a rayuwarka, da irin yadda ya zuzuta imaninka, ya ƙarfafa rayuwarka, ya gyara halayenka, ya ƙara saita ka, ya ƙara murzo ka, ya ƙara tunkuɗo ka cikin addini, ya ƙara tare maka musifu da shubuhohi da kasala da mutuwar jiki da nawa da abokan banza da aikin banza da lokutan da kake kashewa a banza. Duk Ramadana ya zo ya maka saiti. Wannan shine alamar cewa Ramadana ya maka tasiri kuma ka amfana da shi. Haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana imani, don babu arzikin da ya fi imani, babu kuma tsiyar da ya fi kafirci.
Duk wannan zagayen da kake, ka zagaya ka zagaya, in baka da imani aikin banza kake. Shi sa imani, a karama kalla, imanin nan da kaji an ce imani, ba wata ibada a duniya ta kai kai imani. Ba wani laifi da ya fi a duniya irin kai kafirci. Shi sa Allah ya azurta ka da imani, ya maka babban arziki. Ka riƙe imanin nan, kuma ka san awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Farkon wajibin farko, in ji mai Ahadari, a inganta imani. Kuma ka san nawaqidul iman, abubuwan da suke warware imani. Dukkan malamai sukan yi ƙoƙari a cikin manyan tafi kaga sun ce babu riddati, war riddatu khurujul muslimi min al islam. Su ce babu ridda. Abin da ake kira ridda, kana cikin musulunci ka fita, ba wai ka shigo ba, a'a, dama a ciki kake ka fita, wani aiki kai. Walaqad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islamihim wa lu'inu bima qalu. Ba ka faɗi magana ta jawo maka musifa. Wa lu'inu bima qalu, sun faɗa, Allah ya ce na tsine musu saboda abin da suka faɗa. Sun faɗa saboda abin da suka faɗa sun fita musulunci. Zaka ashe akwai fita bayan shigowa. So da haka mutum ya kiyaye lafizansa, ya kiyaye bakinsa, a kuma ƙarfafa abin da ban kawo ba zai iya zama na takwas, shine neman ilimi. Muna cika wajen tafsiri ba a cikin Ramadana, amma an aka sa tafsiri ba a Ramadana ba, ba a cika. To kuma ilimin nan fa shine addinin. Dan shi addinin mu inda ya bambanta da sauran addinai, ba abin da ake yi da ka, komai ba a yi da ka. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, an yaf'ala fi'lan masdar, kuma na kira fi siyaƙin na ta ummu ayyu fi'il, komai kankantansa, hatta ya alama hukuman lahi, ba hukuman nafsi ko hukuman akali, a'a, hukuman lahi fihi, hatta ya alama hukuman lahi. Me hukuman lahi? Imma Allah ya ce wannan abin haramun ne, malamai su gaya maka haramun ne, ko kuma ya zama wajibi ne, ko mustahabi, ko makaruhi, ko ja'izi. Su ne al-ahkamu takalifiyya al-khams, su ne hukuman lahi. Ka san hukuncin Allah fi a cikinsa. To ta aka ce akarama kalla ban sani ba, sai ya ce wa yas'alul ulama. In baka sani ba to ka tambaya. Allah ya wajabta wa malamai su karantar, kuma ya wajabta wa ɗalibai su koya. Idan ka ga al'umma ta ci baya, to wani daga ciki ne baya aikinsa, ko dai mai koyo baya koyo, ko mai koyarwa baya koyarwa. Kuma duk ranar da aka wayi gari ba mai koyo ba mai koyarwa, to al'umma ta halaka. Shi yasa ko ba a zuwa karatunka ka dinga yi, ko mutum ɗaya ne yake zuwa ka ci gaba da yi. Ma'ana arzikinka na mutum ɗaya ne, kuma mutum ɗayan nan in ya gyaru ya fi maka a cika maka duniyar nan da abin da ke cikinta. Li an yahdiyallahu bika rajulan wahida. Hidaya za ta iya zama yana kan kafirci ya dawo musulunci, ko yana kan bid'a ya kawo sunna, ko yana kan kuskure ya kawo kan daidai, ko yana yin wata ibada ba daidai ba, sakamakon ya ji daga gurinka ya gyara. Duk shirya ce. Don Allah ya shiryi mutum ɗaya ta hanyar ka, ya fi a cika maka duniyar nan da jajayen raƙuma, kamar ka ce manyan jifa-jifai masu tsada, a cika maka duniyar nan fa. Duniya fa ba wai unguwarku ko garinku ko garejinka ba. Kun ga ashe babban arziki ne aikin da'awa. Ba wanda ya fi mai aikin da'awa arziki. Shi ga arzikin sahabbai ya ɗore dindindin, saboda sun shiga duniya sun karantar da musulunci kuma an ci gaba da yi. Duk sallar nan da muke fa, akwai sahabin da ake rubuta irinta, wanda ya tsallako ruwa ya shigo Afirka, ya zo ya musuluntar da musuluntar da musuluntar da har abu ya zo kanmu. Yana nan yana kabarinsa kuma ana ta cika masa lada saboda shi ya kawo sallah inda ake yi. Kai ma an ka tafi wani ƙauye da ba a sallah, ko ana kuskure a sallah, ka je ka gyara musu, ko ba a sallah ka je ka sa suke sallah, to da su da yansu da jikokinsu ɗin nan da tattaɓa kunnensu har ƙarshen duniya kana zaune ana baka lada. Man dalla ala khairin, babu khairin da ya kai tauhidi. Man dalla ala khairin, ka koya mutum Qur'ani, ka koya masa fiqh, ka koya masa addini, ba abin da yafi wannan alheri a karama kallah. Shi sa Allah ya ce kuma qul ma as'alukum alaihi min ajr, ka ce ba na tambayar lada.
Mai wa'azi ai ba za ka iya biyansa ba, ko mai ka ba wa'azi baka sallame shi ba. Saboda haka muna fata Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta zunubanmu, Allah ya mana albarka, ya wa matanmu albarka, ya wa 'ya'yanmu albarka, ya wa zuriyarmu albarka, kasuwancinmu da sana'armu da nomanmu da kiwonmu duk Allah ya sa albarka a ciki. Masallatanmu da makarantunmu duk ya musu albarka. Fitintunu na zahiri na baɗini Allah ya kaɗe mana su. Shiryayyunmu Allah ya ƙara musu shirya, kangararrunmu Allah ya shiryar da su, masu arzikinmu Allah ya riƙe musu da imani, marasa arziki Allah ya wadata su, masu ciwo Allah ya warkar da su, masu lafiya Allah ya tsare su da kamuwa da ciwo. Zafin da ake ciki Allah ya kawo mana sauƙi. Wani malami ya ce kana siyan AC, ka sai fanka, ka sai mahuci domin ya kare ka daga zafin duniya. To wani tanadi kai da zai kare ka daga zafin lahira? In a nan duniya ka sa mafici, ka sa fanka, ka sa AC, duk amfaninsu shine su ɗan karkaɗa maka ka ji sanyi. To wani tanadi kai wa zafin lahira? Tunda can ba AC, ba fanka, ba mafici. Tauhidi ne kawai da sunna. In ka yi su to kana cikin daɗi. In kai shirka, kai bid'a, kana cikin zafi. Da haka mahucin lahira, fankan lahira, esin lahira, ka bauta wa Allah shi kaɗai, ka haɗa shi da abokin tarayya. Ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kaɗai, ka haɗa shi da abokin tarayya. Shi Allah bautarsa ba tarayya, shi kuma biyayya Annabi ba tarayya. Duk wanda zaka bi a duniya sai dai ka bi wanda zai kai ka wajen Annabi. In ka ga mutum ba wajen Annabi zai kai ka ba, to ka fusge hannunka, kai tafiyarka. Don an je lahira duk wanda baya tare da Annabi yayi asara. Duk wanda bai tashi a tutar manzan Allah ba ya tashi a tutar banza. Wanda za a tambaye ka a kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Kalas. Allah ba zai tambaye ka wace ƙungiya kai ba, wace ɗariƙa kai ba, wanne suna ka amsa, ba ruwan Allah da duk mukaman da ka riƙe da irin takaddun da ka riƙe, kai dakta ne, kai profesa ne, kai wane ne, kai shehi ne, kai wali, duk waɗannan tambayan ba za a yi maka su ba, kawai man rabbuka. In ba ka da amsa ka shiga uku. Wa man nabiyuka, in ba ka da amsa ka shiga uku. Wa ma dinuka, in ba ka da amsa ka shiga uku. Shi yasa muke jaddada raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan wa rasula. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wala hawla wala quwwata illa billah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo ƙarshen wannan muhabara. Abubuwa guda uku suka rage ko guda biyu. Abu na farko, akwai ƙarin bayani da malam zai yi.